آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan lokaci, a wannan rana ta Juma'a, wadda yake a cikinta muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To, yau muna Juma'a ta nawa ga wata? Ta 20 ga watan Jumada Sani na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan ɗaya na shekara ta 2023. Allah ya haɗa mu domin sauraren karatun littafin Riyadus Salihin, wanda muka tsaya a cikin hadisi al-Qudusi ko? Kuma a cikinsa ne za mu tashi. Mun da yi bayani akan cewa Ubangiji ya ce dukanmu mabukata muke, mu neme shi, mu neme shi, shi ya biya muna bukatocin namu. Sama Ubangiji ya gaya muna kurakurai dare da rana, mun yi shi ko? Ubangiji ya ce mu nemi gafararsa, zai gafarta muna. To, yau inda za mu tashi, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku bayu, ya ku bayuna, haƙiƙa lan tablughu durri fatadurruni, ba za ku iya, wato ko da ƙarfi ko da dubara ko da wayo ko da menene, bayu ba za su iya samun hanya da za su iya cuta ma Ubangiji ba. A ba zai iya samu hanyar da zai iya cutar Ubangiji, sai dai ya cuci kansa, ko ba haka na? Amma ba zai iya cuta ma Ubangijinsa, ba da wannan hanya. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ubangiji ya ce ba za ku iya kai ku iya amfani ni da komai ba, ballantana ku amfane ni. Ba iya cuta ma Ubangiji, ba iya amfanar da shi. Duk abin da muka yi na cuta, to ga kanmu zai dawo, ba zai kai ga Ubangiji ba. Mun gane, ba zai kai ga Ubangiji ba. Sannan duk abin da muka yi na amfani, shi ma ba zai kai gare shi ba. Me zai kai gare shi? Attaqwa. Kamar yadda Allah ya ce, lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Taqwa ce kawai za ta je wajen Ubangiji, amma duk komai ba zai je wajen Ubangiji ba. Amfanin da muke gani kamar mun yi ma Ubangiji, to zai dawo ga kanmu ne, domin mu ne za mu fa'idantu da abin amfanin da muka yi, ba shi Ubangiji ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya ku bayuna, da a ce mutanen farko tun farkon halitta, wa akhirakum, da kuma mutanen ƙarshe tun farkon halitta, da na farkon da na ƙarshen. To kaga muna cewa mutane, amma ba mutane ne ai farko ba ko? Banul jan, aljannu ne, su ne na farko, sannan mutane. To da a ce tun na farkon halittun farko da halittun ƙarshe, kowane irin halitta ne kuma, wa insakum wa jinnakum, a ce da mutum da aljani, kowane halitta na farko da na ƙarshe, kuma a kawo halittun mutane da aljannu. Mun gane, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, da za su kasance a matsayin zuciyar mutum ɗaya mafi tsoron Allah. Mun gane, minkum, daga cikinku, ma za da zalika fi mulki shai'a, da wannan bai ƙara komi a cikin mulki na ba. Da za mu yi taƙawa, wasu na misalta taƙawa Abubakar, ko ba haka ba, da ba za mu iya ƙara Ubangiji da komi a cikin mulkinsa ba. Me yasa za mu ce ba za mu ce da za mu yi taƙawa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa mi inni akhshakum lillah wa atqakum, na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku taƙawa.
To da za mu yi takawa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu na farkon da na ƙarshe da mutane da wasu halittu, da za mu iya takawa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wannan ba zai ƙara Allah da komai ba a cikin mulkinsa. Mun gane? Ya ibadi, Ubangiji ya ce, ya ku bayuna, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce mutanenku na ƙarshe da mutane da halittunku na farko da halittunku na ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, qamu fi sa'idin wahidin, kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, ma naqasa zalika min mulki shay'a. Da za a ce halittun farko da na ƙarshe da mutane da aljannu dukansu za su zama fajircinsu ya kai ya fi fajircin ɗaya daga cikinmu, a ce duka fajircinsu ya fi fajircin shaiɗan misali, da sun fi shaiɗan fajirci duk halittu da mutane da aljannu, da a ce fajircinsu ya fi fajircin shaiɗan, to wannan ba zai cuta ma Allah da komai ba, kuma ba zai rage Allah da komai subhanahu wa ta'ala ba. Duk fajircinka, ko ka kai fajircin shaiɗan, ba za ka iya rage Allah da komai ba. Ba dai ya fajircin kenan ba? To ko ka kai fajircin shaiɗan, ba za ka iya rage Allah da komai ba. Duk shaiɗan da za ka yi ka je ka yi, ba za ka iya rage mulkin Allah da girmansa da komai, ba za ka iya ragewa a cikin wannan. Mun gane? Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, Allah ya sake kira ya ce, ya ku bayuna, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsayu a cikin bagire guda ɗaya, a ce su tsaya a bagire guda ɗaya. Fasa'aluni, in ji Ubangiji ya ce su tambaye ni, su roƙe ni, fa'ataitu kulla insanin mas'alata, kuma in ba kowane mutum daga cikinsu, kowane aljani daga cikinsu, kowane halitta daga cikinsu, in ba kowa abin da yake so, ma na ƙasa zalika mimma indi, da wannan ba zai rage abin da yake wurina da komai ba, illa kama yanqusul mikhyat, sai dai in zai yi a ce kamar abin da zai iya rage a menene mikhyat, allura, iza udkhila al-bahr, idan an shigar da ita ruwa. Mikhyat iza udkhila al-bahr tana iya rage wannan ruwan. Misali, allura tana iya ragewa. In ka sa allura cikin ruwa, me zaka fito da shi? Babu, za su sulbuce masu koma ciki. Ka rage wani abu? Kai ko kai ka shiga kai wanka ka fito, ka rage wani abu cikin teku? Eh, balantana allura, ba ka iya rage komi a teku. To haka bai Allah take. Allah yana da abun da bai raguwa, ko ya ba kowa, ya ba kowa da kowa. Mun gane? Allah yake da komi. Sai sa Allah ya ce, ma indakum yanfat wa ma inda Allah baqa. Abin da yake wurin ku duk mai karewa ne, amma abin da yake wurin Allah shi subhanahu wataala bai karewa, yana nan jibge a shirgensa da yawansa, yana nan wurin Allah. To haka Allah ya gaya mana, da zai ba kowa, mutum da aljani da duk halitta, kowa ta faɗi abin da take so, to wannan ba zai rage abin da yake wajen Allah subhanahu wata'ala da komai ba. Mun gane? Haka ma sai ya ba misalin da za mu gane, ya ce yanzu idan aka shigar da allura a cikin ruwa na teku kuma, wannan zai rage teku? Ba zai rage ba da komai, komai ba zai rage ba. To haka abin wurin Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka mu nemi abin wurin Allah. Allah yana da abin da bai ragewa. Mun gane? Yana da abin da bai ragewa, mu neme shi wajen Allah. Ko da mu dukan muka tsaya a bagire guda muka nema wurin Allah, Allah zai ba mu, kuma abin da yake wurinsa ba zai rage ba. Allah subhanahu wata'ala kenan, shi yake da komi, shi yake da duka. Mun gane ko? Saboda haka mu nemi komi a wajen Allah subhanahu wata'ala. To wannan ba zai rage komi ba, illa kama yanqusul mikhyat, sai dai a ce kamar in zai yiwu wannan allura Ta rage idza udkhila al-bahr, idan an shigar da ita a cikin teku, ta iya rage abin da yake cikin teku. Wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Mun gane, Allah yana iya ba kowa cike da mudu, kuma abin da yake wurinsa bai canza ba, kowa. Amma dai yana basuwa bi ƙadarin ma ya sha, daidai yadda yake so, gwargwado. Haka Allah ya tsara. Saboda in ya ba kowa, labagaw fil ard, babu hikima. Da mutane sun yi ta'addanci, kowa ya yi baga ta'addanci. Ya ayyuhan nasu innama baghayukum ala anfusikum. Mutane za su ta bagayu, su yi ta mi zalunci da keta da ta'addanci. Sannan kuma komi tsarin tafiyar al'umma zai lalace, tsarin tafiyar al'umma duka zai ruguje in kowa an bashi. Da misali, wa zai ma gidan da zaka zauna? An bashi cike da mudu, an ban cike da mudu, to wa zai yi min gida? Abinda aka gare shi yana da shi, shi zai yi min aikin ƙarfi? Ba zai yi ba. To ni zan yi mishi? Ba zan yi ba. Kaga hikimar Allah, inna rabbaka alimun hakim. Ubangijinka masani ne kuma mai hikima, akan haka ya tsara abubuwa haka ne. Ya hore wasu ga wasu domin me? Su yi musu amfani. In kowa yana da, wa zai gina maka matsayi ka yi kashi? A ba zai yi ba. Gida ma wa zai yi bare matsayinka? Aikin ƙarfi wa zai yi maka noma? Wa zai yi maka sara? Wa zai kawo ma hatsi cikin gida? Kowa yana da, ina da, kana da. Sannan mutane za su zauna ba a komi kenan, tunda kowa yana da kuɗi, komi ba a yi. Kaga lafiyar jiki ma za ta buwaye ga mutane kenan. To duk abin da nake so ina iya saye. Misali ce inda za ka so, wato shi in ya ƙi ba, saboda yana da, Allah ya bashi ma, saboda ya ce mutum da aljani kowa a bashi, da na farko da na ƙarshe, kowa a bashi abin da yake so. Amma hikimar Allah bata hukunta haka ba, sai yasa Allah ya saukar daidai yadda yake so, domin mu samu masu yi muna hidima, masu yi muna aiki, masu yin tunani, masu yin menene. Kowa ya je ya abin da ke yi waye, saboda shi ko ya nemi wurina, ni kuma in bashi abin da yake wurina, shi kuma ya ban services abin da nake so. Mun gane? Da ƙwaƙwalwa ma, da kowa yana da ƙwaƙwalwa ma, da ta toshe, to ba ta aikin komi, ko ba haka ba? Ya zan in kira in yi creating abu? Babu hanya, tunda ina da me zai tsaya ina tunanin kaza kaza? Kaga ba mai yin komi kenan. To hikimar Allah ta hukunta cewa a ba wani, ba za a ba wani ba. Amma ko da Allah ya ba kowane, to ba abin da zai rage Allah. Kyakkyawan misali a nan shine, mun san Ubangiji yana da wasu halittu bayan mutum da aljani, ko mu sani ba? Eh, Allah yana da halittu, sunansu mala'iku. Mala'iku ba wanda ya san yawansu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, wama hiya illa zikira lil bashar masala. To mala'ikun nan ba wanda ya san yawansu, saboda akwai mala'ikun kamar yadda ka ji ambata, wannan ga junud ne. Akwai wasu mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, baka san ko guda nawa ba ne. Inna lillahi mala'ikatan sayyahina yaltamisuna majalisar zikir. Sannan ko wani mala'ika, ko wani mutum yana da mala'iku. A sama akwai mala'iku. A lokacin salloli biyu, la'asar, asuba, akwai mala'ikun da suke hawa, akwai wanda suke sauka. Kai, mala'iku ga sunan, baka san adadin su ba ko? A Baitul Ma'mur akwai mala'iku bila adad, a Kaba akwai mala'iku bila adadin. To duk waɗannan halittu na mala'iku, ko miliyan nawa ne, ba su da wata buƙata irin mobil adaba. Allah ya ɗauke musu buƙata kowace iri, kowace iri ba su da. Ba su buƙatar sutura, ba su buƙatar abinci, ba su buƙatar abin sha, ba su buƙatar wurin zama, ba su buƙatar mota, ba su buƙatar jirgi, ba su buƙatar AC, ba su buƙatar komai. Su mala'ikun Allah, duk wannan buƙatar ce Allah ya cire musu sat. An cire musu waɗannan buƙatoci ɗin. To ka san ko guda nawa ne? Tashi in mun tsaya mu ma Allah ya ba mu, abun ba zai cuce. Duk ya cire musu wannan buƙatoci ɗin. Ko ba su da damuwa kowace iri, ba su da tunani kowane iri, sai abin da suke ciki kawai.
Shine tunaninsu kawai. Su kaga Allah yana iya ba kowa, domin ga yawan mala'iku wanda yake ba mu san yawansu ba, ko junudu rabbaka baka san yawansu ba, bale sauran mala'iku wanda muka ambata nan nan da can. Misali, in mutum komi ai yawan mutum, to akwai mala'ika tare da shi. To kaga ashe mala'iku a wannan calculation sun linka linkin ba linkin bil adama so barkatai, tunda duk bil adama yana da mala'ika. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. To ko shi wannan kaga adadin bil adama kenan. To na Baitul Ma'mur masu yusabbihuna al-laila wan nahar, inna lillahi mala'ikatan sayahina fil ard, ga sunan masu shiftin na ɗauka ayyukan yanzu da na dare da na rana, ga sunan baka sani. Sannan wannan junud da aka ambata ba wanda ya san yawansu. Ashe kaga linkin ba linkin na mala'iku ya wuce linkin me bil adama. Sannan ga mala'ika mutuwa, shi ma mala'ika ne cikin mala'iku, kuma yana da awan baka san ko guda nawa ba ne. Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Qul yatawaffakum malakul maut allazi ukila bikum. To kuma yana da awan, kaga ba a san ko nawa ba ne. To duk Allah ya ɗauke musu lalurar su. To bale mu da mu kai yawan su ba, ga adadin ma waɗanda aka yi attachment da mu, adadin kenan. Ga wasu barkatai waɗanda ba ma ba su da alaƙa da mu, kaga sun yi mu ya kuma Allah ya ɗauke musu duka buƙatar komi. Ta Allah yana iya komi. Mu dai bi Allah, mu bauta mishi, mu yi mai tauhidi, sannan mu roƙe shi duk abin da muke so Allah zai ba mu, amma daidai da hikimarsa. Yunazzilu bi qadarin ma yasha, kamar yadda ya faɗi, daidai hikimarsa. Amma ko da ya ba kowa ɗin ba komi ba ne, amma wannan kuma zai ruguje tsarin tafiyar halittu duka in kowa ya samu, saboda ba wanda zai wa wani aiki. Saboda haka hikimar Ubangiji ta hukunta ya ba kowa daidai buƙatarsa. Ya ibadi, Allah ya ce, ya ku bayona, inna ma hiya a'malukum, haƙiƙa ita dai ayyukan ku ce, uhsiha lakum, ina ƙididdige muku wannan ayyukan naku, ina lillisafa muku domin hisabi. Summa uwaffiyakum iyaha, sannan uwaffikum iyaha, in cika muku ita wannan ayyukan naku, wato ranar kiyama. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ranar kiyama za a cika ma kowa ladashi, wanda ya aikin lada ake nufi, wanda kuma ya mugun aiki shi ma haka za a cika mishi mugun aikinsa daidai yadda yi. Faman waje da khairan falyahmidallah, duk wanda ya samu alheri falyahmidillah, to ya gode ma Allah. Duk wanda ya samu khairi to alhamdulillah, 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 ya gode ma Allah. Ka gane, shi ya samu alheri. Sunna shi utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. To saboda haka sai ya gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi, me suke cewa a suratul A'raf? Alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusul rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'malun. Ehe, akwai kuma guda, alhamdulillah allazi ahallana darul muqamati min fadli. To wannan ita ce, kaga fali hamidillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi ahallana darul muqama min fadlihi. To man wajada ghayra zalik, shi ko wanda ya samu ba alheri ba, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kansa. Kowa kada ka zarga, ka gane? Fa ma man utiya kitabahu bi shimalihi fa sawfa yad'u subura. Ita ce wannan suratul Alhaqa dai haka. Ya aya suratul Alhaqa take? Ya laitani ya laita haka nitil qadiya. Wannan ehe, wara zahrihi fa yaqulu ya laitani, ehe, yawa kaji shi Wanda aka ba bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma agna anni maliya halaka anni sultaniya. Haka dai zai faɗi. Shi abin da zai faɗi kenan. Kuka yake, ya baninsa, ya baninsa. Ashe haka rayuwa take hallaka mutum, ya bi rayuwa ta. So ikonsa da dukiyarsa duk yau sun ɓace masa, kuma sun hallakar da shi, kuma sun ɓace sun tafi. Da saboda haka sai mu yi hankali, duk wanda ya samu ba alheri ba, kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. Shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ƙarshe dai kamar al'ada mutane za su zargi shaiɗan, ce wannan da yake shaiɗan dai ne, haka za a ce. Shi kuma shaiɗan ya tashi ya ce fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrihikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi ma ya tashi ya huɗu ba ce a'a wallah, a'a wallah. Shaiɗan zai tashi, ni kam kada ku zarge ni, kowa ya zargi kansa. Da ni kira ka kace ni nisa ka, ni kira ka ka ganni, wagga shaiɗan. Duk mutanen da ka kilemin shaiɗan ne, shaiɗan ne, wagga ne shi to. Ya ce ya yi kaza. Wata ba ganin shaiɗan ya ce ya yi kaza. To me yasa kake jingina ma shaiɗan? Shi ba ranar kiyama zai tashi ce shi ba shi ba ne, kowa ya zargi kansa, shi ba shi ba ne. Wala talumuni wa lumu anfusakum. Haka zai faɗi ƙarara a gaban halittu duka, kada ku zarge ni, kowa ya zargi kansa. To ka gani, to shi kenan an yi hasara yanzu. Kaga azaba kai za ta mi, za ta farma. Saboda haka mu gyara ayyukan mu, ayyukan alheri, don mu samu alheri, mu yi godiya Allah. Alhamdulillah allazi ahallana darul muqama. Shi kuma wancan kaga zai yi bakin ciki, ya laita ne lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Ƙarshen ta kuma an kai shi wuta. Wana da ashabun nar ashabal jannati an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma alal kafirin. Ni suka ce guda biyu suka ambata, sai ya ce harramahuma alal kafirin afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, atuna alma aw atuna ma razaqakumullah, ko ruwa ko duk abin da Allah ba ku arziki ko babu. Allah ya ce inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta ruwa, ya haramta arziki ga kafirai, kwata kwata ba a ba su. Saboda haka mu tashi mu gyara ayyukan mu. Wannan hadisi ya ba mu tsoro ƙwarai ƙwarai da gaske. Wanda ya samu alheri ya gode ma Allah, wanda bai samu alheri ba to kada ya zargi kowa sai kansa. Qala Sa'idun, Sa'idu ya ce kana Abu Idris idza haddasa bi hadha alhadith, ya ce Abu Idris al-Khawlani ya kasance idan ya ba da labarin wannan hadisi din, idan ya ba da labarin wannan hadisi, ya ba da yayi hadisi da wannan hadisi, jasa ala rukubataihi, sai ya gurfana bisa guwayyunsa, sai ya yi gurfani saboda girmamawa da ladabi in ya faɗi wannan hadisi, sannan ya faɗi wannan hadisi saboda girmansa. Kuma hadisin ya cincimci haka ne, da girmansa da abin da ya kunsa da wanda ya faɗi wannan, ka gurfana sannan ka faɗe shi cikin yanayi na ladabi. Haka shi Abu Idris al-Khawlani yake faɗi, in ji Sa'id ibn Abdul Aziz, wanda yake cikin ruwat na wannan hadisi din. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan. Shi Abu Idris al-Khawlani abin da a sunansa shine Aizallah bin Abdullah bin Amr, haka ake kiransa Abu Idris al-Khawlani, Aizallah bin Abdullah bin Amr ash-Shami. Suna cewa al-Awazi ko al-Izi ko al-Aizi ash-Shami, duk su ne mai laƙuba akan haka. Da kuma tabi'i ne babba, ya ga sahabai kamar yadda gaya muku, ana tambaba ko ya ga Mu'az ibn Jabal ko kuma ya ji daga Umar ibn al-Khattab, waɗannan su ake tambaba. Amma ya tabbata cewa ya ruwaito daga Ma'azu, amma mafiya an ce ruwa ya shiga Ma'azu ta hanyar wani mutum da ake kira Yazid ibn Umairatul Zubaidi, ta hanyar shine ruwayar ta ruwayar shi yake zuwa daga Mu'az ibn Jabal.
Wa rawaina anil Imam Ahmad ibn Hanbali. Sannan Nawawi ya ce mun ruwaito daga Imam Ahmad bin al-Hanbali bin Hanbal rahimahullah qala: laysa li ahli Sham hadithun ashraf min hadha al-hadith. Mutanen Sham ba su da wani hadisi wanda ya fi sharaf, ya fi daraja akan wannan hadisi. Ruwayoyin ƙasar Sham, ƙasar Syria, to ba wani hadisi babba irin wannan hadisi da Abu Idris al-Khawlani ya ruwaito shi. Shine hadisi mafi girma, kuma hadisin Qudusi ne, domin shi wannan a can yake zaune, shi Abu Idris, a can ne kuma ya haɗu da waɗannan sahabban dukansu, domin sahabbai mun sani ba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi hijira da yau yawansu a can wannan wurare da dama, irin Syria, irin ƙasar Iraki, irin Khurasan da sauran wurare dai da dama haka suka bar Madina. Wannan shi a can ya ga sahabbai, a can ya karɓa gare su, kuma mutum ne mai ibada, ga ilmi, ga takawa. Kuma sannan a lokacin Abdulmalik bin Marwan ya ba shi mukamin alƙalanci a wannan ƙasa ɗin, a ƙasar Sham, domin akwai wani alƙali ɗan gidan Abu Darda ne, ana kiransa Bilal, Bilal bin Abu Darda, shi ma kasa a can ya zauna, Abu Darda ɗin. To sai Abdulmalik sai ya anshe mukamin alƙalanci gare shi, sai ya ba shi Abu Idris al-Khawlani. Abin da ya faru kenan, to sai aka ba shi wannan mukami. Amma mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai taƙawa da ilimi da ibada. An ce taƙawarsa tana kusan taƙawa Abu Darda. Ga ilimi, ga taƙawa. Abin da ya gagare mu kenan a wannan lokaci. To da kuma shi muka kawo ƙarshen wannan hadisi, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر.